Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana da rayuwarmu yau ga shi mun kai azumi na kwana 4, wanda ya ce sai mai hamdala ga Allah da ya ba mu rayuwa da lafiya muka zo muka haɗu tare domin mu buɗe baki da juna, muna juna barka. Mun gode ma Allah da wannan ni'ima da ya mana. Alhamdulillah, kamar da muke faɗa koyaushe, ku ɗin nan ku ne ma'aikata na gwamnati na kusa da gwamnati, domin ku ne ɗan siyasa. Ku ya kamata a ce duk wani abu da zai taso daga garuruwan ku, gwamnati ta fara ji da gare ku. Kuna rinka samo bayanai waɗanda za su taimaki gwamnati idan ta ji su. Kun san ƙalubalenmu shine na tsaro, wanda kusan da kowace ƙaramar hukumar mulki muna da director general, muna da kuma SA, SSA, muna da SA. Na faɗa jiya lokacin da kwamishinoni suka zo cewa idan yau za a ce 'yan ta'adda suna da informer, amma mu muna da ma'aikata tun daga kwamishinoni har SAs, amma a ce ba a iya samun bayanai na sirri na waɗanda 'yan ta'adda da abin da suka da inda suke son su kai hari da kuma inda suke zama. To wannan sai in ce ƙalubale ne gare ku, domin ku ne wakilai na al'umma. Ku ne ake tunanin in wani abu ya samu a neme ku, idan ba a iya samun gwamna ko mataimaki ko speaker ko sakataren gwamnati ko shugaban ma'aikatan da gwamnati. Ya kamata a ce ku kuna kusa da al'umma sosai domin share musu hawayensu da kuma abun da an kaga ya dace wanda za a wa al'umma. Wanda jiya na kalubalanci kwamishinoni cewa ya kamata a ce dukkan ku kowa yana da wasu waɗanda za a ce suna ba shi bayanai na gaskiya ba na ƙarya ba. Domin wata za ka ji an ce za a kai hari wuri kaza, amma diversion attention ne, ba can aka nufi ba. To idan kuna da mutane a garuruwa wanda za su iya kira su tabbatar maku da gaskiya al'umma, a matsayin ka na director general ko SSA ko SA, ba sai ka ga gwamna ko mataimakin gwamna ko speaker ba, kai kanka kana iya kaiwa wurin jami'an tsaro idan kun yi building good relationship tsakanin ku da su. Idan kuna mu'amala da al'umma, director general, SSA, SA, za ka ga kudu idan an ba mutum SA, wanga SA, za a ga habbuki ake yi. Amma nan kun ɗauki ma ba kuɗi ba ne, saboda kun kawai ana yin su da yawa. Ya kamata ku san daraja abin da aka ba. Idan ka samu ko da SA ne, CV ka ya ƙaru, wani abu zai iya tasowa na gwamnatin tarayya a tura ka domin ni CV ka ya ƙaru. Saboda haka shi yasa muke mukammai, domin Zamfara muna jiha ta baya da muke samun manyan mukammai a gwamnatin tarayya. Amma muna kyau da Allah da yanzu da abubuwan da muke ciki za mu samu makamai waɗanda mutanen mu yawancin ku duk za a tura ku ta yi ko cikin. Don haka ya kamata a ce kun san aikin ku. Ina mamaki DG ya zama ya ce a'a, sai ya ga gwamna ko bai ga gwamna ko bai ji abin da gwamna ya ce. Sannan mutane da yawa in sun bugo man daga ƙauyuka in ce ina DG, ina, sai suka ce ranka dai ba su ɗauka waya. Wannan ba abun haushi, ƙaramin haushi ba ne. A ce waɗanda kuke abun nan ba dole ba ne. Idan mutum zai faɗa, ka san waɗanda za su buga maka waya, waɗanda za su addabe ka, ka san waɗanda su kuma in sun buga ma lalura ce ta al'umma, to sai ku rinka sauraren su. Amma ba daɗi gwamnati ta ɗauke ka ta baka aiki, mutumin da kake wakilta ya neme ka ga waya bai iya samun ka. Gwamnati ba za ta ɗauki wannan da sauƙi ba. Ya kamata a ce kullum shi ku ɗin nan ku ne za ku rinka samo mana bayanai na sirri na da za a ƙara samun tsaro a jihar Zamfara. Wanda idan kuka samu a matsayinka na DG ko SSA ko SA, kana iya ka tunkari Kwamanda na soja ma direct, GOC ma kana iya tunkara ta direct cewa kai ne SA, kai ne SSA, kai ne DG, ga wuri kaza da kaza da kaza kaza na faruwa. Ba sai ka gwamna ko mataimakin gwamna ko speaker ko ba sai ka gama ba. Ma'aikaci kake na gwamnati kuma mai babban mukami, so kana iya taimakon al'umma ko ka kare rayukansu idan abu ya faru. Amma za ka ce ai abu ya faru sai na kira gwamna, ko ka gani wajen ƙarfe 3, 4 na dare haka mutane da ƙauye suna kira na, ba su iya samun mutane su. Wannan ya kamata ku yi gyara akan wannan, domin ba zai yiwu ba gwamnati ta ɗauke ku akan amana. Yawancin ku ban san ku ba, amma dai tunani na ya za mu rage raɗaɗi na talauci ga al'umma. Shi yasa muke ba da yanzu haka yau na ba da approval na a ɗauki mutum 70 ga wata ma'aikata, kuma na ba da a ɗauki mutum 100 a wajen Hotels Management Board. Na ba da approval. Ƙoƙari na mu ga cewa mutane suna rinka samun aiki yi, so da talauci sai ya rage ga al'umma. Idan duk wata ana samun kuɗi na shiga ga mutane, kasuwanci zai ci gaba. Ko da muka zo albashi wajen biliyan 1.300 da wani abu ne, yau albashin mu ya kai biliyan 2 da wani abu. Saboda ni mun buɗa da maimakon a ce a bar kuɗin ma'aikata su yi abin da suna da dama, gara mu ɗauki mutane muna biyan su albashi, ya yi mun su. Amma ya kamata a ce kun taimaki gwamnati. Duk wani abu wanda za ku sa mutanen ku su yabi gwamnati shi ya kamata ku. Bai yiwuwa a ce kuna kusa da gwamnati kuma ana iya neman ku ba a iya samu. Wani zai iya ce muku gashi nan za a kawo hari ko an kawo hari cikin garin ku, amma ka kashe waya ba ka saurare ko kuma ka yi blocking kowa. Yana son kowane ɗan siyasa ya buɗe waya ta inda mai son ci gaban gwamnati ne, duk wanda za a samu a samu. Sannan ma'aikatu ba a zuwa aiki. Za a ga cewa idan kana da parastatal ɗin da kake DG, sai ka kira mutum nawa ke zuwa ofis, amma ƙarshen wata ka ka dibi print out mutum nawa ake biya a ma'aikatarka, wanda ku ya kamata ma ku rage ma gwamnati wannan nauyi. Ku samu kwamishina ba yanzu kwamishina, to ni dai gaskiya na ƙididdiga iyakan mutum kaza ni gani a ma'aikata ta, in ga print out ɗin mu nawa ka biyan mu. Ko shi ne kuka yi, ba ma sai mun yi wani kwamiti wai a ce na verification ba, ku da kan kuna verification da kanku, tunda wasu ma'aikatan nan yawanci duk wanda yawa kiyasa. Sannan kun san mutum nawa ke zuwa ofis, mutum nawa ke zuwa aiki. Saboda we charge you for that. You have to be into your responsibility. Ku tabbatar da cewa aikin da aka sa ku shi kuke yi. Akwai ethics na civil service, sai ku karanta menene ethics na service procedures da sauransu, so da ku san yadda za ku da ayyukan madaukar roƙa. Kuma masu fitar gwamnati nan sai a shirya muku ta ku seminar domin musu ku san menene aikin gwamnati. So ina ƙara kira gare ku cewa ku tabbatar da cewa ofis ɗinku kowa na ofis. Za a ga cewa ƙarshen wata mutum nawa ka iya samun albashi na an ƙididdige 28,000 da ake cewa muna da an ƙididdige mutum 5,000 ma ba ka iya tabbatarwa cewa sun ci hakkin su na albashinsu, kuma duk ƙarƙashin ma'aikatan ne. Amma za a zo ana cewa gwamnati ba ta biya minimum wage, bayan gwamnati ko da ta hau, gwamnati ta gabata babu kuɗin da ba samu ba, shekara 8 ba su biya ba, amma mu yanzu ake cewa ba mu biya ba, ana magana zanga-zanga. Saboda haka ina kira gare ku ku taimaka ma gwamnati ta hanyar da kuka san za ku iya taimakon gwamnati domin kuma ku samu sauƙi. Misali, yau idan gwamnati ta samu rangwame, ta samu rara ta kuɗi wanda ku na yi wannan aikin, aka tantance, aka tabbatar da ma'aikata, aka tabbatar da na ƙwarai, kuɗi na an samu ruwa wani abu muke da su ba. Zai yi ma a ce to shi kenan, daraktoci jiran ya za a yi tun da an samu rara, a sai musu motoci a ba su. Amma kai ka te kawai kana DG ɗin kawai ka te ofis ɗin wata ya ka je ka shi albashi, babu wani abu wanda kai initiate wanda zai taimaki gwamnati. Akwai some leakages da dama na revenue, inda revenue za ka ga cewa ma'aikatar da ba ka kawo ko sisi, kuma revenue ma'aikata ce wadda za ka iya samun ma gwamnati kuɗin shiga, amma zamana kake ba ka yi aikin kuɗi.
Wanda in za a ce kila ma'aikatarka ga wata ana iya samun miliyan 20 ko 50 revenue, wanda ka kai ƙoƙari, me zai hana gwamnati ta ce to ma'aikatar ka ka riƙe miliyan 5, domin kai ma da ma'aikatan ku samu abin da kuka amfani da shi? So ya kamata ku san da cewa ba wai an kai ku ne kawai ku zauna ba, an kai ku ne ku yi aikin da zai taimaki kanku, ku taimaki gwamnati, sannan al'umma su amfana da ku. Saboda ina ƙara kira gare ku, ku ƙara dagewa wajen aikin ku, domin aikin da za ka yi shi zai fishe ka. Sannan ku ƙara dagewa wajen matsala ta tsaro, kuna wakiltar ɓangarora daban-daban. Ku ba da dama al'ummar ku su rinka samun ku suna ba ku labari na gaskiya. Mu babbari cewa sai abin da an ka faɗa mana da ƙarya da gaskiya. Ku ne idanun gwamnati, za ku iya samu mu gwamnati labari na gaskiya wanda za a magance matsalar tsaro a jihar Zamfara. Ba mu da abin da ya wuce yau a ce lokacin mu an samu tabbataccen tsaro a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Daga muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ba mu iko a cikin wannan gwamnati mu samu kan zaren magance wannan matsala ta tsaro. Allah sa bara wa haka mu ƙara haɗuwa wa juna barka. Muna baɗiwar haka. Allah shi gwada muna muna ɗaya daga cikin waɗanda za su gani. Allah shi gwada mana cewa wannan haɗuwar tamu ba ita ce ta ƙarshe ba. Kamar kuka sani, wasu bara ba su nan, wanda suka zo nan bara yau ba su nan. Saboda haka abu ne na Allah, in Allah ya ga dama zai ɗauki bawan shi. Da haka muna roƙon Allah shi gwada mana baɗi mu shiga da rayuwarmu da lahiyarmu da kuma arzikinmu. Da kuka zo lafiya, Allah shi kai kowa gida lafiya. Ina fatan za ku ji bayanan da muka yi kuma za ku yi amfani da su domin kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Kowa na security kan shi ne. Ku yi aiki kamar na tsaro ku kanku, ku yi aiki kamar jami'an tsaro domin ku tallafa ma al'umma, mu ceci rayukan al'umma jihar Zamfara. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya.